Wa Allah ya mana aiki akan wa'annan mutanen. Duk yadda za su jagwalgwala Kano, sun riga sun dama ta, sun mata cakulkuli. Lokaci kawai muke jira. Zaben nan insha Allah ture kaza ebe kwanne. Kuma ina mamaki idan kullum Rabiu Kwankwaso yana cewa wai shi yake da mutane, shi ci zaɓe. Zan iya rantsuwa ba don rigimar mu ba, wasu daga cikin mu sun ɓangare sun fita. Ƙarya yake, bai ci zaɓe a Kano ba, bai isa ya ci zaɓe a Kano. Kuma wannan karan zai gani, zai gane shayi ruwa ne. Wa'anda suka taimake shi ci zaɓen ma yanzu sun gane cewa sun yi abin da bai dace ba. Don haka ina tabbatar muku maganar Kwankwasiya ko gwamnatin Kwankwasiya an gama da ita. A cikin ga gwamnan shi kansa yadda yake, bai san ma me ake ba a ƙasar. Wanda yake gwamnan daban, wanda ake jiniyar daban. Kai wa ka ce gwamna wani yan gan shi yanzu banda kunnuwa ba abin da za ka gani a cikin.
Fakka ma kenan.
Wannan mutanen Kano ba su da irin wannan abubuwa da ake ba. Don haka kamar da ce mun gode, ba na so ne nisa ne nisa, wataƙila sai ne wani wajen ba maganar Ganduje ba. Don haka mun gode ƙwarai da gaske. Kuma 'yan majalisa, duk da Sarina ya tona muku asiri, kuma Baffa ma ya zo kuma tona asiri, to bai kamata ni in tona asiri ba. Amma duk da gwalgwalin da aka yi a majalisa da lokacin Kabiru Gafasa Ata Cidari da ni da Murtala muna ciki, mun sani duk da mu aka jagwalgwalin da aka yi. Saboda haka mun san komai a majalisa, mun san duk yadda majalisa take tafiya. Amma abin a gode wa Allah ne, in ka kalli 'yan majalisar nan namu yadda suke, ba wanda za ka rena, ba wanda za ka ce baya cikin kwanciyar hankali. Wannan kuma duk gwada adalci ne da suke lokacin mulkinsu. In ka gara su yanzu ka haɗa su da 'yan majalisar, in ka ga ɗan majalisa mai ɗan dama dama a cikin wancan 'yan majalisa na Kano na yanzu, to dama tare muka to da shi, namu ne, ya zauna da mu. Amma duk sun zama shashashe, daga mutum kansa yana gulu, bai san ma abin da ake ba a majalisa. An matse su, ba abin da suke samu, ba abin da suka sani. Amma su 'yan majalisar kun samu shugabanni, wa'annan speakers da na faɗe su, in kun ga yadda ake suke rigima da mai girma gwamna, akwai wanda sai da shiga tsakaninsu da gwamna, gwamna yana miƙewa, shi ba yana miƙewa. A cikin 'yan majalisa, a cikin spikokin nan ya sani, a wani faɗi sunansa, to jarumi yana miƙewa, yana miƙewa, ba za a yi rashin sai an yi me za ka yi, a cewa me za ka yi. To wannan shine shugabanci. Amma ba sani ba, wajen ƙarfe 2, 3n dare kuma akan majalisa ba don buƙatarsa ba. Wannan su ne shugabanni. Amma yanzu wannan shugabannin speaker ya san abin da ake yi, kawai dan gata, kawai zo ka hau, kawai ka baya gane abin da ake ciki. Saboda haka duk wanda ka gani a cikin 'yan majalisar za ka san mutanen kirki ne kuma su riƙe amana. Don haka mun gode muku ƙwarai da gaske. Kuma an yi dokoki masu kyau wanda su tafi jihar Kano. Don haka 'yan majalisa mun gode muku, kuma muna tabbatar muku jam'iyya.